Umarni mu ba ba ne sai mu tafi.
Ba magana, ba magana ganganci.
Mu ƙarasa dai.
To shikenan.
Mai gari na zaune na jira.
To.
Lokaci.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Da kalan kwashi zaka ci.
Ai lankwashe ta shine da ka a ya lankwasa kwanan nan sai lankwashe ta shine tabbacin ya bi umarni.
To shikenan. Amma sarkin fada, ni tsakanin da kai.
A ai kanka ya haƙuri, ba wani abu.
Shikenan.
Ai ba wani abu.
Mu je. Ai ba mun ce dai ba ni ne laifin ba dai.
Ai ɗanka ne ba.
Lalami.
Allah shi taimake
Daga idanka. Daga min kanka nan.
Lalami.
Ka ɗaga kanka.
Lalami. Yalla bai da magana. Ka ɗago fuskar ka.
To. Ina sarkin dogari?
Ranka ne.
Karanta masa laifinsa.
Na Lami. Sakamakon shegantakar da ɗanka yake yi a garin nan. Yau har ta kai abin ya koma gidan mai gari. Ya samu mahaifiyar mai gari. Ya dake ta a muƙamuƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kumbura ya sintum.
Wayyo Allah na.
Ranka dai, ni ban da labarin wani al'amari.
Iye?
Ban da labarin wani al'amari.
Sarki dogare. Kurin a yanke wa na lamu hukunci. Kurin.
Abin da ɗanka yi. Tankar kai shi kai shi. Tunda ba mu same shi ba.
To ranka dai, wani al'amari ni fa ban da labarin sa. Kuma ni ban san to ranka dai, ni me nawa laifin a ciki?
Ranka ne.
Ni me nawa laifin? Ni ban san laifin da ne ba.
Kai na lamiya, zaka ce baka san abin da ɗanka Hudu yake aikata ba? A can gwari gwari muka yi maka, kuma dalla dalla muka yi maka ba jibge. Mun kai mu abin da ɗanka yake aikatawa. Don haka duk hukuncin da za a yi wa Hudu to zai sara ya juyo kanka, sai kuma abin da ka gani. Ko ba haka ba, Allah gafarta malam?
Eh, to, kai na lama kana da laifi. Da cewa akwai aya a cikin Alƙur'ani mai tsarki da take cewa wala taziru waziratun wazira ukhra.
Allahu akbar.
Numfashi wata in ta yi aiki mara kyau, wata ba za ta yi ɗaukar mata.
Yawwa, ba shi da ranka yadda to ko da ke ne wanda ke.
To amma inda ka samu laifi shine Allah Ubangiji ya wajabtar maka da bawa ɗanka tarbiyya yadda ba zai cutar da kowa ba. Wannan tarbiyya da ibaka ya ɗora maka haƙƙinsa tun daga zamanin da zaka je ka nemi mahaifiyarsa da zaka aura, aka ɗora maka yadda zaka bi hanyar da zaka nemi tarbiyyar ɗanka. Har ya zama shekaru ɗai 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 har kusan 25 ko sama da haka. Ɗan nan yana gabanka. Baka iya ba shi tarbiyyar da za ta hana shi har ya wuce ya tsallake gona da iyaka ya maru uwar mai gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka wannan hukunci ya tashi daga gare shi ya dawo kanka na Lami.
Gaskiya ne wannan.
Lalami.
Na.
Lokacin da kuka haifi Hudu, ina kuka bar halin nasa?
Ina cikin uwar.
Ye?
A cikin uwar.
Na ce sanda aka haife shi, shi yaron, ina kuka bar halin nasa?
Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Waziri, tun ina raka shi zance nake gaya masa, kar fa ya aure ta. Amma saboda na ci irin naka na Lami, na rasa me ka gani.
Kai.
Saboda haka Allah baka nasa kawai aje a sashi a jarum.
Hukuncin da za a yi wa yaronka shi za a yi maka yanzu. Ya dawo kanka. Ina sakin duwar?
Ranka ne.
Ku ɗauke shi kuma yi
Kuma ansa za ka yi kai
Sai dai ajiye shi.
Kuma abin da nake so. Yanda izo nan cikin wannan suturar ba kai dace Madalla.
Inda ya kwana je bai kyau.
Yanzu abin da za ku yi, in kuka mai da shi wannan suturar, ku ce ku ma tak yanda ake sanyin nan, ku kwabe masa zigidar a cikin gurin, kuma ku nemo ruwa ku jike ɗakin sharkaf, ku leƙa shagon Idiyu mai askin nan ya ara muku wannan fankar, ku kunna ta kalli ɗakin ta kwana tana yi.
Yayi fes.
Ranka ya daɗe, Allah ya baka yawan rai.
Sai ka gafarce ni. Ɗauke shi. Kaji? Ka gafarce ni, aiki ne, umarni ne.
Jira muke.
Tsare ni.
Jira muke.
Ba zai fito da yaron nan ba.
Mu za mu fito da shi. Mu za mu fito da shi.
Wanda yaron ba zai, wallahi ba zai zo ba.
Mu je.
Bai damu da kai ba?
Ina zuwa tukuna, Mansur.
Dama jira nake. Ai ni umarni kawai nake jira.
Kada mu shi da Kuna ina ne muku na
Kaga a'a, ranka dai, dan Allah. Ku tafi da shi. Kana taɗe.
Tashi mu je.
Ka taɗe ni fa, Mansur.
A to me ya zan ma ba? Ai umarni nake amfani da.
Har ni ka da ka ga min
Allah ya taimake ka, akwai shawara, akwai shawara. Ne kam haramun ne a mutum tsirara.
A Enugu tebur ɗaya muke zama da Ujoku. Akan teburin mu sai ka tadda kwalba ta fi 100.
Na me?
Yanzu shi sai ja aya.
Ina ne maka zance.
Abin da aka yi wa na Lami shine daidai. A je ajiye shi a jarun ran da aka sami yaro.
To.
A saushi.
A ta mun da girman Allah.
Allah ya taimake ka, akwai gyara, bai kamata, haramun ne fa a ce ayi wa mutum tsirara.
To.
Ya ci mutunci na kuma ni ba zan ci nasa ba.
Maliman, wannan sha'ani iya shege da iya shege ake maka.
Na! Wanda kai yanzu ka aya.
Allah baka nasara. Abinda aka yi wa Alami wannan shi ya dace. A je a garkame shi a jarun. Ba za a sake shi ba sai sanda yaro ya bayyana.
Har ka masa malam shi talaka sai ka nuna masa wannan.
Wai Fulani, wai shin wai Hudu dai, Hudu wannan la'anannen yaron shi yayi wa baba wannan aika-aikan?
Wallahi wannan tijararren yaro dai in gaya miki. Ha kawai ta je ta dawo daga unguwa ya samu danko in gaya miki ta takure kauɗa mata shi.
Kuma wai dan Allah shin mai gari wani mataki ya ɗauka akan wannan lamari, akan wannan Hudun?
Kwantar da hankalinki, yanzu haka mai gari ya sa a kawo mai shi ko a mace ko a raye.
To kin ga idan mai gari ba zai ɗauki mataki da hannunsa ba, ni ku ban mun na san abin da zan masa, sai na masa lalata a cikin garin nan. Dan ni ma ba ƙaramar shaƙiya ba ce, wallahi sai na ɗauki mataki akan Hudun nan kwashashen ɗa.
Allah ya miki albarka.
Wayo Allah, wayo na shiga uku. Ku taimake ni. Gashi nan ya biyo ni zai kashe ni.
Waye?
Na sha ko takalmi ban sako ba.
Waye?
Hudu.
Hudu, iya ina?
Ina waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ranka shi da duk inda na bi yana tsorata ni, yana barazanar da rayuwa ta, wai duk inda ne sai ya ƙarshe ma sai da ya ce sai ya kashe ni.
Aiki ya ɓaci.
Zai kashe ki. To akan me? Ina rasa wannan jaraba wata iri ce ne Salamu alaikum.
Ya shege ne kurin tsabo.
Salamu alaikum.
Zauna nan. Zauna nan.
Umarni ne. Ni na gaya maka umarni ake bi.
Allah shi taimake ka. Ba fa zauna mun ka zauna ya zauna maka hannu ba. Ka zauna kan hannu.
An zauna.
Na lami.
Ranka yi.
Ya zauna maka dan yatsa. Ya zauna maka dan yatsa. Allah shi baka ma san abin da ya taka
Ta nan kake yi wato. Ta nan kake yi. Kai Masir, Hauka faɗa sa.
Na'am.
A kai kai kai.
Masir, ai gwanda ya san muhimmanci na Allah baka.
Sauka mana. Sauka mana guri.
A'a, ai ranka yi daɗe, ina ganin ci na wanda ka nuna masa martaba.
Ka sauka ka.
A ai wai san cewa nan ba kai kake da
Ina na lami. Abin da kake fara ishe ka haka. Kamar da hankalinka.
Allah baka nasara. Kurin abin da za a yi masa a rataye shi.
Wannan shari'a fa Allah ya taimake ka ba daidai ba ce.
Ga
ita shari'a yadda take.
To.
Wajibi ne idan mutum ya kawo ƙara wajen shari'a a binciki wanda ya kawo ƙara. Shine ake cewa wal yaminu ala mudda'i wa shahadatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wannan ka'idar shari'a ce. Ita da ta kawo ƙara ita ce za ta kawo shaidar abin da isa haka ta faru, ya shin ya gaya mata ko bai gaya mata. Kuma sannan Allah ya taimake ka, yarinyar nan mace ita da kanta bata isa shaida ba a ita kaɗai a matsayi na shari'a, sai in shaidu za su bayar sai dai a kama mace guda biyu namiji ɗaya ta tana matsayin namiji guda biyu, yaya mace ƙwaya ɗaya kuma yarinya wacce take budurwa ko balaga bata yi ba, Allah ya taimake ka a kawo ta ta zo ta ce ga abin da aka yi, sannan kuma kana matsayin ka na shugaba sai kuma ka zartar da hukunci irin wannan.
Mahaukata ne mu, jaka ce ta haife mu. Haka kurin kuma daga faɗar magana baka tsaya ka ji abin da ya za mu daraba har ce kai wuf ka kaɗe ni. Sai ka tsaya ka ci wani hukunci za mu yanke kuma da wannan yayi a gaban ka yarinyar ta faɗa ƙarya na ta maza.
Maliman waye ka ne?
Ɗaya kenan. Waye ka?
Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci? To maliman kana dab da a cire ka mu mai da kai ka riƙa yi wa sarkin tambura ka zage. Kutuku za ka koma kaɗawa. In kana son zama a wannan fara.
Mai gudu mun da ka zage. Katan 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 katan.
Dan waje.
Ai Ranka ji abin da nake magana.
Ce liman ne. To me kake magana?
Ba laifi na ba ne.
To laifin waye?
Gogo ce. Gogo mahaifiya kakasa. Mahaifiya ta ranka ne duk abin da ita so a gidan nan in dai aka yi magana a cikin gidan nan duk abin da na faɗa sai ta faɗa na faɗa ranka.
Kai na lami ko ba san kowa ba kai muka sani. A'a Allah baka nasara. Shi muka sani.
Allah ba.
To bari in gaya maka. Yau an kawo magare tikewar da za abin zai daina kai wallahi banda fa ina tausayin ka na lami Allah banda ina tausayin ka.
Allah baka nasara.
Yanda ake wasa zan sa ai maka.
Allah baka nasara.
Yanda ake wasa wallahi zan sa ai maka. Da an ƙofar ya ce da an je ƙofi ce.
To Allah baka nasara ba mu san kowa ba.
Shi ya sani.
Shi muka sani.
To ai ranka ne dama ai ba mu da ɗan cikin gida.
Ba duk ba ba za ku mutu wannan tukuna. Sai an kawo yaron tukuna. Sai an kawo yaron. To
A yi masa asirka kenan.
To ai ranka ne neman huɗu ba wannan yaron huɗu ba fa zuwa zai ba.
Mu za mu nemo shi.
Tashi mu je.
Ranka da dama ba dan cikin gida ai.
Ku je da shi dai ku.
Ai an samu.
Ba za mu nan cikin gida.
Ƙwarai kai.
Wai sarkin dogari, saboda Allah tsakanin da kai ba za ka muke nan.
Umarni nake bi. Ya zan
Zai
Tashi mu je. Ko kai sai ka ji maron gwadiya.
Amma ranka dai. Karfa mutanen
Ba abin da nace na sa ku masa ba.
Ba za a yi dandatsa ba sai bayan
Je ka tukuna.
Wai sarkin dogarai kan to shikenan. Shikenan, amma dai kai dai to ni ma laifi na ne? Ni laifi na ne, kai ba ka ba laifi na ba.
Liman, tun daga unguwanmu a karam ke zuwa Enugu. A kar sai aka kashe mana zakka ras mutum ya ta tas. Kaga me kare? Ta wayo wa Allah. Gari ya waye ka karya da me kare?
La ilaha illallah. A fasa kwakwalwar.
Allah dai gafarta mana.
To ranka shi daɗe, zan tafi.
Ki je ki kwantar da hankalinki, ba zai kuma cin mutuncin ki ba.
Na gode, ranka shi daɗe.
Je ki tafi ki.
Yar gidan wannan mutum na kan tudu. Nan wajen gidan Manu.
Tsaro zaka ji wallahi.
Eh, ai matar manya ce.
Allah taimake ka, magana ta gaskiya wannan abun zalunci ne karara. Wannan abun da kake yi, Allah ya taimake ka, zalunci ne karara.
Zauna ka ƙara samu. Zauna ka ƙara samu. Ta dawo, kowa ya dawo.
Hauka zauna.
Zauna.
To ainihin haƙƙina ne zamana a cikin wannan fadar taka, idan aka yi ba daidai ba magana in karanta hadisi, in karanta ayar Qur'ani.
Ni ba ce ni ce ba na san hadisi. Ni ban ce ba na san hadisi.
Yawwa.
Ba da tana duniya ta ɗauka a ji a dinga cewa mai gari ya ce ba ya san hadisi ko kuwa cewa ne zauna ya ƙara musu. Kwanan abu.
Tunda shi bai iya ba.
Tunda ban iya ba ne hau. Sai na zaburo sai kan ga mun Ni eh.
Aya.
Kan ce maka.
Haka kawai kowa ya tashi sai ya ce Hudu, kowa ya tashi sai ya ce Hudu, duk gari an bi sata Hudu, mai ta Hudu. Kowa ya tashi ɗauki abu sai a ce Hudu ne, ko menene sai a ce Hudu, kowa ya tashi Hudu, to su ci kansu su shayar bakin ruwa, ba za a daman mun jika ba. An tsangwame shi yaron nan, abadan Allah.
Gwaggo, ina malam ɗin kuma?
Waye malam? Lalami?
Eh.
Ina ruwana da Lalami? Me ya haɗa da Lalami?
Gogo, akan fa yaron nan fa yana zaune fa cikin gidan nan fa. Yana fa zaune cikin gidan nan, duk sanadin yaron nan fa aka turo fa mai gari. Mai gari ya turo mutane suka zo suka tafi da shi. Na ni da na ga kin fita na zaci ma can kika tafi.
Ni ɗin? In je masa me? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance. In tashi in je neman shi. In je gaban mai gari in je ina neman Lalami? Su je su yi duk abin da za su yi ma, ai babba da shi ya iya magana. Shi kuwa Hudu yaro ƙarami da shi me ya sani?
To me kuma yayi yanzu, me ya faru?
Ke kika san abin da yayi. Da kika tsangwama masa, da kuka hana shi rawan gaban hantsi, ke ki a cikin gida ya fita waje a yi. Ki a cikin gida ya fita waje a yi. Kun tattari kun tsangwama wa yaro. In kina son mijinki ki gan shi, ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku. Zancen kenan. Amma dai wannan yaro ni addu'a nake Allah ya dawo min da shi lafiya. Jin da nake ji, Hudu da nake jin sa a cikin birnin zuciyar nan tawa, ai tsoka ne guda a jikina.
Iko. Yanzu yaron nan shi kenan guda ɗaya. Gogo ba za ta bari a yi mai abin da ya dace ba. Ta lalata yaron nan. Ta lalata yaron nan. Yanzu shi malam mai yaito yana zaman zaman shi, na san dai duk wannan abu da ake yi akan yaron nan ne. Sun zo sun ɗauke shi sun tafi, ni zato na ma fitan nan da ta yi can ta tafi, ashe wai ita wai wurin Hudu su tafi, wai shi take nema. Ikon Allah.
Dan yau.